الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa manzansa wa Lutan da nasaba, ai uzkur Lutan, ka ambaci Ludu annabin Allah, ka ambace shi iz qala liqaumihi, lokacin da yake wa'azi ga mutanensa yake ce musu atatuna alfahisha, yanzu kwarin ga zai kewa alfasha. Bai faɗe ta ba a nan kamar yadda ya faɗe ta a sauran wurare, amma zai faɗe ta aya gaba. Atatuna alfahishata wa antum tubsiruna, yanzu kwa ringa zuwa alfasha alhalin tubsiruna, ai ta'lamuna a nan na absara ne na kalb, na zuciya, alhalin karau kun san muninta. Tubsiruna qubhaha, kun san munin alfashar wannan luwaɗi da sakamakon da Allah yake yi ga mai yin ta, amma kuke zo mata. Ko antum tubsiruna, kamar yadda mai tafsiri ya tafi, alhalin kuna ganin junanku, wato kuna yin ta a bayyane, a fili suke yin abin da suke yi, ba sa shayi, wannan yayi da wannan, wannan yayi da wannan, kuma a ban jama'a gaba ɗaya. Allah ya ce, annabin Allah ya ce kuna yin wannan haka, wato ko boyewa ma za ba ku yi na alfashar, a bayyane kuke yin ta, a ɓoye, amma sako ne, sunansa mai sako. Amma mai yin alfasha a bayyane baya jin kunyar kowa, sunansa fajiri. Ko kuma ya yi din a ɓoye amma ya fito yana bayyana wa mutane, sunansa fajiri. To a nan wa antum tubsiruna, imma na sani, kuna sane da munin aikin wannan, ba wai ba ku sani ba ne kan jahilci kuke aikatawa, ko ku tubsiruna, a'a, yubsiru ba'dukum ba'dan, shashin kuna gani kuke yi wannan alfasha, ba kwa jin kunyar Allah, ba kwa jin kunyar tsakanin kuma. To.
أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
A innakum latatuna rijala, nan kuma ta, kaga ayyana ba'dal ibhami, a can caye a tatuna fahisha kawai, nan kuma sai ya bayyana fahishar mecece, shine a innakum latatuna rijala, yanzu ku kwa ringa zuwa mazaje, duburan mazaje, shahawatan da sha'awa, min dunin nisa, ba matan da Allah ya halatta muku ba. Wannan ai kun zama dabbobi kenan. Bal antum, kadai dai ku kaumun mutane ne, tajhaluna, da kuka jahilci ƙaƙibar aikin nan naku, ba ku san me zai same ku ba. Amma an gaya muku, ba wai ba rashin sani ba ne ba, ana gaya wa wanda bai san abu ba ko wanda ya san abu ya ki aikata shi, a ɗauke shi a matsayin kamar bai sani ba. To, me ya faru?
Na'am.
Na kansa. Gashi a nan batu na
Mai da shi number 2. Allah, okay ba.
Na nan batu.
Wancan ɗinsa. Eh, wannan ba zai, sai dai mu saka mishi, amma ba zai zauna kan bai daidai da shi. Allah, Allah. Sai dai mu saka
To sai ka sa mana wani.
Allah. Why not da lokaci ɗaya ƙwaya da zai ƙone? Ba ni salata ba. Allah, Allah.
Shi kuma sai ta hagu.
Allah. Ta nan za ka, ta nan zai magana, za a ƙaro shi. Kwance wannan. Wannan fa ya na ɗauka. Sai ka ɗan ja shi baya fa. Ƙyale. Sai ka ja shi ƙasa. A'a. Yawwa, to cire wannan.
A ba shi a mashi.
Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah,
Alga ta
Allah,
ga wannan shi.
Allah, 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 Allah,
Shine Nura.
Eh.
Allah, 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 Allah.
Na wancan na mala yayi.
Allah, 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 Allah.
Zan ƙara shi.
Baya yi fa.
Wannan abu wani abu ne ya faru wannan?
Abin nan kawai ISIS ne sun koyi kawai. Wuta ce ta yawa. Abin da na fahimta ke waccan mixture ai tsohuwar aka ɗauko aka sa.
To wuta ce yawa, babu wani abu mai rage wuta dama a jiki?
Duk da akwai a jikin wasu injina. Shi wancan injin na masallaci ina ganin laifin sa shi ne saki wutar, laifin injin masallaci, injin da aka shi ne saki wutar.
Allah, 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 Allah.
Ca ne a da baya?
A'a, ai kawai nan zan
Sa jona su masu edit ba editing.
Ai to.
A inna kuma an gama ta ba?
Eh?
A inna kuma an gama ta.
Eh.
Na.
Na.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Da annabin Allah annabi Lut ya gama wa'azi wa mutanensa cewa su daina zuwa alfasha alhalin sun san aƙibar wannan aiki, da ya gama gaya musu magana, me suka ce? Me amsar mutanen annabi Lutu ga annabi Lutu? Me suka ba shi amsa? Sai suka ce, Allah ya ce, fa ma kana jawaba qaumihi, amsar mutanen annabi Lutu bata kasance ba illa an ƙalu, face cewa da suka yi, akhriju ala lutin min qaryatikum, ai ku fitar da kawai ala lutin, shi annabi lutin kenan, ku fitar da shi min qaryatikum, daga cikin alƙaryarku. To wannan karatun ba zai
Allah, Allah, Allah.
Akhriju ala lutin min qaryatikum, ku fitar da annabi Lutu daga cikin garinku. Cewa a fidda shi daga garinku, to shi ba garinsu ba ne kenan. To karatun yau dai ko haƙura za a yi ne. To cewa da suka yi ku fitar da annabi Lutu daga garinku, suna nufin shi annabi Lutu ba garinsu ba ne? Eh, zai yiwu haka suke nufi, ko kuma ba haka suke nufi ba, suna nufin cewa annabi Lutun garinsu ne, amma tun da ya zo da abin da ba abin da garin suka karɓa ba suke yi ba, kuma yake nema sai sun rabu da shi, to sun fidda shi daga kamar ba ɗan garin ba. Kuma wannan bai faru ga annabi ba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo da mutanen Makka ba abin da suka saba ba, ba abin da suke kai ba, kuma ya matsa da kira, sai kaga kuma kiran nasa na karbuwa. Da suka zauna a Darun Nadawa, me suka tattauna?
Wasu suka ce abin da ya kamata a yi masa kawai a ɗaure shi a cikin gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hana wani ya shiga wurinsa, shi kenan wannan yawan kiran nasa da abin da yake kira a kai sai ya ƙare. Wasu suka ce ha, tuni mutanensa da zo su kwance shi, wanda suke mutuwa a kansa fitowa za su zo su kwance shi. Aka ce to me za a yi? Wasu suka ce a kashe shi. To ba shi kenan ba, an gama. Ka ce ina, ai ɗan dangi ne, wallahi za a bi jininsa gaba ɗaya. Yaƙi ya tashi kenan a cikin Ƙuraishawa. So suka ce to abin da za a yi, a kore shi. Akhriju ala lutin min qaryatikum. Shi ma annabi suka ce to a kore shi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Haka suka ce. Allah kuma yana jin shawara. Wai boyewa aka yi nan ana tattauna yadda za a yi da annabi, ko ai kaza ko ai kaza. Shi ko Allah ya ce annabi kaji abin da suke cewa, suna tattaunawa ko su ɗaure ka ko su kashe ka ko su fitar da kai. Allah ce wa yamkuruna wa yamkurullah. To akwai wani abu a nan, ai ya fitan ko? To shawarar tasu waccan ita ce ta aiki kenan. Fitar da annabi ya daga Makka, su suka fitar da shi kenan. Fitar waccan ce ba ita bace. Ai kana ji Allah ce yamkuruna wa yamkurullah, suna shirin makirci, mu muna namu irin shirin. Fitar da annabi Allah ya ce ka fita yana daga cikin irin shiri na Allah. Fita ka je ka dawo, sanda za ka dawo kowa ya tilis, kai kuma ka fidda kowa, in bai fita bai shiga musulunci. To ba haka aka yi ba. Fitar annabi ba fitar da suke nufi ba ce. Shi wannan Allah ne ya ce fita ka shiryo, in baka magoya baya, ka dawo ka ci su da yaƙi, kuma hakan aka yi. To wannan shi yana daga cikin shirin Allah. To shi ma annabi Lut suka ce kawai abin da za a yi, akhriju ala lut min qaryatikum, kawai ku fidda annabi Lut, shine magani kawai, ya daina matsa muku da cewa ku daina wannan abu. Innahum unasun yatatahharun. Sai suka kawo dalilin da yasa za su fitar da annabin Allah, wai saboda annabin Allah da jama'arsa unasun, mutane ne ya taɗaharuna da suke tsarkaka daga barin duburan maza. Su suna tsarkaka, suna ganin najasa ne, mu kuma ba haka ba, in ji su. To da haka a fitar da su. Watakila kuma aka ce a gatse ne suke yi, saboda Annabi Ludu da waɗanda suka yi imani suna ganin wannan tada ƙazanta ce, najasa ce. To sai suka ce a to a fitar da tsarkaka, masu tsarki su fita. Kaga gatse ne kenan. To
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Alƙur'ani kenan. Alƙur'ani yana son kada ka karanta wani wuri a ce baka karanta wani wuri ba, ko ka san wani wuri baka san wani wuri ba. Yanzu idan baka san me ya faru a waɗansu wurare na Alƙur'ani ba, ai ba za ka san me aka yi ba. Nan kawai ji kai an ce fa an je nahu, can ka ji ana cewa a fidda shi daga gari, nan kuma sai ka ji ana cewa kuma an tserar da shi. To akwai wani abu da ya faru kenan. To Allah yana son je ka ji abin da ya faru a wasu surorin. Akwai ɗin kuwa. Me ya faru shine suka zo suka ce za su fidda shi ɗin, yayi baƙi suka yi cincirundo. Allah ya ce muka aiko annabawa, mala'ikun Allah suka zo suka fidda shi, fa an je nahu, su kuma muka halakar da su, shikenan. To in baka san cewa ga yanda ya faru ba, can kaji an ce ga a tattara a zo a fidda shi, nan kuma kawai kaji an ce sai muka fidda shi. To Allah tserar da shi yayi, ba fidda shi suka yi ba kenan. To su me ya same su shine aya gaba za ta faɗa.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Su kuwa da muka tsayar da manzon namu, su amtarna alaihim, sai muka yi musu wani irin ruwa matsara, wani irin ruwa na ainihin tsakuyoyin sijil na wuta, da shi aka yi ruwan. Yau ruwa ba ruwa ba ne na danshi, ruwa ne na tsakuyoyi, tsakuyoyin ma na wuta. Allah ce fasa a matsarul munzarin, lalle ruwan da ya sauka na azaba ga waɗanda aka gargada ba su ji ba, sa'a khabusa ya munana, ai qabuha hadha matsar, wannan ruwa yayi muni.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى آلله خير أما يشركون.
Kul ya nabiyar rahmati, Allah ya ce ce ne alhamdulillahi a bisa halakar da masu mugun iri, masu mugun aiki, irin iri ire-iren waɗannan masu saɓa wa annabawa, masu ƙin ji, in an halakar da su godiya ga Allah ake yi. Galiban alhamdulillahi takan zo akan ni'ima ne. Nan azaba aka yi kuma aka ce a ce alhamdulillahi, aka ce annabi ce ne alhamdulillahi. Sai Allah ya turo wata tambaya, wanda daga wannan tambayar mun shiga wasu tambayoyi da Allah ya ringa jehowa. Labari Allah yake bayarwa amma da sigar tambaya. Allah yake cewa a Allahu khairun, yanzu Allah shi ya fi ga wanda yake bautarsa, ko kuwa amma tushrikuna, ko ku abin da kuke bautawa su suka fi? A auna, Allah ya yi aike an ƙaryata, ya azabtar da wannan, waɗanda ya aiko manzanni da wanda suka bi su ya tserar da su. To wanda ya yi wannan shi ya fi, ko ku waɗanda kuke bautawa da ku da su da aka halakar su suka fi? Me amsa?
أمن خلق السماء نعم كما قال.
A'a, ai ba faɗi ansa ba. A Allahu khairun, yanzu Allah da shi yake tserarwa shi ya fi, amma tushrikuna, ko kuwa da ku da abin da kuke bautawa da ake halakar da su shine su suka fi? Manzan Allah ya sauri ya ansa da aka bace balillahu khairun wa abqa wa ajallu wa akram. Da aka saukar da wannan ayar sai annabi ya ba da amsa, kuma haka ake so dama kai ma da ka ji wannan ka ba da amsa a zuciyarka, Allah shi ya fi ko waɗancan? Annabi ya ce bal Allahu khairun, Allah shi ne mafifici akan kowane irin halitta, shi ne mafi wanzuwa, shi ne mafi karamci, shi ne mafi girma. To
أمن خلق السماوات نعم.
wato wannan shi hukuncin an bar su kafiran da kansu su ba da amsar. Wannan ita tambayar da Allah ya jeho. Sun ji labarin an halakar da waɗannan al'umma, al'ummatai kaza da kaza da kaza da annaba suka kira su ba su yi ba. To yanzu da annabawan da kuka ji an ce an tserar da su, da kuma al'ummar da kuka ji an ce an halakar da su, mai halakawar wanda shine Allah, mai tserarwar shine Allah, shi yafi ko ku gunkunan da ba sa iya wannan? To ai kaga ba za a hada ba. To ku ba da amsa da kanku, ba sa ce gunkuna ba su kansu. To yanda aka dan burbura aka samu sai a bar shi haka. To
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Babu. Amman khalaqa samawati wal arda, a'a, ko waye ya halicci sammai, sammai sama ɗinnan da kake gani sunanta sama kadai, ita kuma kadai kake gani ka sani, baka san karikitan da suke cikinta ba. To da ita da abin da yake cikinta waye halicce su? Wal arda, waye halicci ƙasa? Ƙasa da kake kanta ɗinnan kake gani, iyaka inda kake tattakawa ko iyaka inda ka je nan ka sani. Ƙasa wata runduna ce ta Allah, wurare ne, lunguna lunguna ne, ƙasa da ƙasan ƙasanta da ƙasan ƙasanta. Allah kaɗai shi ya san abin da ya shimfiɗa. Waye halicce su? Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, waye ya saukan muku da ruwa daga sama? Fa ambatna bihi hada'ika, sai muka fitar da shukoki waɗanda suke za ta bahaja, shukoki na gonaki ma'abota banƙaye. Wa yake da irin wannan? Allah da kansa ya ce ni ne. Don haka sai ya ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba yiwuwa ga kowane irin bawa a ce ya fito da waɗannan bishiyoyin na gona, ko da bishiya ɗaya, wa ya isa ya fito da ita? Aikin mai shuka ya shuka, ya binne, ya koma gefe ya gaya za a yi da ita. Duk wani manomi aikinsa ya binne, amma mai fitowa Sai a bawa mai fito da shi kuma. Shi sa ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba ku da yanda za ku yi a ce ku fito da koda bishiya guda ɗaya, balle ƴaƴan bishiyar kuma. A ilahu ma Allah, kai akwai wani ubangiji kuma ba Allah ba mai wannan, mai irin wannan? Babu. Yace to qalilan.
Bal.
Eh?
Bal hum.
Bal hum qaumun ya'dilun. Bari waɗannan mutane masu bautawa wani Allah tare da sun san Allah shine mai irin wannan aiki, mutane ne da suke kaucewa da gangan, su kaucewa bautar Allah da yake haka, su bautawa wani Allah da ba haka ba. Eh, kaga gangan ne kenan. Ku da kanku da kuke bautar ba za ku iya haka ba, bare abin da kuke bautawa ku kun fi shi ma. To.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Babu. Am man ja'ala al-ardha qararan, ko ku bani labari, shin waye wanda ya sanya ƙasa ta zama wurin rayuwa ko kuma ƙararan matabbatiya wadda ba ta haka ko ta haka, an ce ta tsaya yadda take, ku yi gida ku zauna. Waye sa ƙasa haka? Wannan yana daga cikin dalilan masu cewa ƙasa, kasan ana na ana sira'i baina man yaqulu innal arda mutaharrika. Akwai mai cewa ƙasa tana motsawa kamar duniya yawo take haka, tana juyawa, sani ne ba a yi ba. Duk 'yan sa na 'yan boko nan haka suke ɗauka. To wasu suka ce a'a, ƙasa a tsaye take gam, ba wani juyawa da take, ba motsawa da take yi. To masu cewa ƙasa ba ta motsawa, ba ta juyawa, wannan ayar hujja su ce ja'alal arda qararan. To waɗanda suke cewa ma ƙasar tana yawo, shi ma wannan aya kuma ita ma hujjar su ce. Su waɗanda suka ce ƙararan ɗin, gashi fili cewa waye ya sanya ƙasa matabbaciya a tabbace. To ai ko da a ce tana motsawa ba za a ce mata matabbaciya ba. Sai suka ce haka. Su waɗancan sai suka ce a ina, ai ma'anar ƙararan ɗin da aka ce an sanya ƙasa ƙararan, ba ana nufin a tabbace take ba. Kai ne kake a ganinka kake ganin haka, shi sa ake gaya maka ni'imar abin da ka sani kai, tunda kai kana ganin motsin ne. To abin da ka sani shi ake gaya maka ni'imar su cewa abin da ka sani din shi ne. Sai suka ce kuma ma da aka ce ƙararan ɗin, ai ana nufin waye ya sanya ƙasa ya kafe ta daga barin ta yi motsi, da bai wato duwatsu da aka sa a ƙasa kamar yadda za mu ji a gaba ma. To ai harrakawa da take ta sa aka sa duwatsun, ashe tana motsin kenan. An gane? Da haka tun da haka ne, ashe abin da yake mala ya taharraku, in ba an ba motsin, me yasa za a sa wani abu? Da haka akwai motsin kenan. To dai maganganu ne gashi nan, amma magana ta gaskiya shine wato babu wata hujja yankakkiya da za a ce ƙasar duniyar yawo take, ka same shi nassi sarihi a cikin Alkur'ani a ce motsa take. Akwai ayoyin da suke nuna irin haka din, akwai kuma ayoyin da suke nuna kuma a kafan take. Haka ba wani abin da za balance, ba wani abin da za a ce tabbas wannan shine aka dogara da shi an yadda wancan. A sai dai kawai muna nan muna ilimi, abin da ya kai mu sai mu tafi. Idan zahiri wani abu ya nuna lalle yawon ake yi, shikenan. Amma dai ayoyi ba ita ayoyin bata kora bata motsin ba. An gane? Shi kuma wanda ya ce tana tsayen kuma akwai su ma kuma akwai wanda in aka ce a ba ta tsaye, to in ka ce me hujjar ba ta yawon, ba za ka iya kawowa ba. An gane? To da haka abin yana nan dai kamar mas'ala tana nan la dalila alaiha kawai. Ba wani dalili wanda za a ce shine lallai akan ai ƙasar a tsaye take ko ƙasar yawo take. Sai dai ilimi, tunda ilimi yana zuwa yana bayyana karatu.
Idan ilimin da ya zo ya bayyana ɗaya daga cikin abu, shikenan. A yanzu hakan a waɗansu ai suna ganin ilimin ya bayyana ɗaya daga ciki ɗin, musamman ma a ce juyawa take yi. Wannan sun fi masu wannan ko ga su professor na ta daga kai, ina ta magana professor na daga kai, suna wurin cewa ƙasar yawo take. In ne yanzu da za a ba wani dama, in ka je dinga ma bayani ya ba masa ba, sai ka je ya mai da kai ƙasar yawo take. Amman ja'al al-ardha qararan, wa ya sanya ƙasa matabbaciya ko ƙasa wurin rayuwa, wa ja'ala laha rawasiya, kuma Allah ya sanya rawasiya, ay jibalan rawasiya, ya sanya duwatsu tabbatattu, asbata bihal arda, Allah ya tabbatar da ƙasa da ita. Kakan ce to yanzu menene, eh, waje laha rawasiya waje ala khilalaha anharan kai, kuma Allah ya sa a tsakanin tsatsakin ƙasa ƙoramai, tsakanin nan da nan, sai ka ji an ce ba za a tsallaka ba sai da jirgin ruwa, ya sa ƙorama. Ubangiji ne yake wannan duka. Kuma ya sanya ita ƙasar tana da rawasiya, dutsuna waɗanda suke kafaffu da suke kafe ta. Dutsuna da kake gani ɗin nan, irin waɗannan dutsunan na Dala, irin dutsunan su Uhudu, irin waɗannan, kashi 3 bisa hudunsu suna ƙasa. Ɗaya ne duk girman dutse da ka gani, to kashi ɗayansa ne kullu, kashi uku yana cikin ƙasa. To ka an sa su su kafe ƙasa ɗin, in ba haka ba motsi za ta yi ta ko ta tangal-tangal. To wani zai ce, ah, to ita ƙasa me yasa to za ta tangal-tangal? Tun da a'a, haka aka halice ta a siffar ta yi tangal-tangal ɗin. In ba haka aka dama ko ba sa dutsen matsayawa za ta yi. To amma haka aka halice ta a siffar ta yi tangal-tangal, kuma aka halicci dutse a siffar ya kafe ta. An gane? A haka abin yake. Yanzu kai ai akwai abubuwa da yawa yanzu ko a tare da kai a halittarka. Yanzu kai akwai jijiya guda ɗaya in ta tsinke hannunka ba zai ɗagu ba haka. Ba haka ba? To haka aka halicce ka. To da an halicce ka, an ga dama halicce ka ba jijiya ko ɗaya, kuma hannun zai dinga haka. To amma yanda Allah yake tsarinsa kenan a komai haka. To da haka ba wai gajiyawa ba ce wai ta ƙi jin magana take, a'a, haka aka halicce ta ta yi. Waje ala bainal bahrain hajiza, kuma wane ne wanda ya sa tsakanin koguna guda biyu, ya sa tsari tsakanin kogin ruwan daɗi da kogin ruwan zartsi? Wannan ruwan daɗi da kake sha, ka jawo a rijiya, ci kayan ruwan rijiyar nan akwai daɗi, ka jawo wani wuri ko ka je kogi na ruwan kogi kuma ka ji akwai zartsi. Duka wannan baka san kai a can ƙasa duk kogunan ɗaya ne ba? Ƙasa gaba ɗaya ai ruwan duk ba ƙasa yake ba. To me ya je ya sa aka samu tsari akan can ruwan daɗi zai yi nan ruwan daɗi kan nan ya cuɗanya wannan? Hajizi ne, wani abu ne da Allah yake sanya shi na tsari tsakanin rijiyoyi guda biyu, sai ka haka wannan ta zartsi, wannan ta daɗi. To me yasa? Me faru? Tsarin da Allah ya sa ne cewa wannan ruwan kai ya tsallaka can, a bashi na daɗinsa a sha, wannan kuma na zartsi ne, a bashi a na zartsinsa. Shikenan, Allah ne ya sa wannan. In ba haka ba sai ya zama ko dai duk gaba ɗaya ruwan daɗi ne, ko duk gaba ɗaya ruwan zartsi ne, kuma kowanne da irin amfaninsa, kowanne da irin amfaninsa. In ruwan daɗi ne gaba ɗaya, akwai abin da ba zai yi kyau ba. In kuma ruwan zartsi ne gaba ɗaya haka. A ilahu ma Allah, akwai wani mahalicin irin waɗannan abubuwan wanda ya kamata a bautawa tare da Allah ba Allah shi kaɗai ba? Babu. Bal aktharuhum la ya'lamun, amma yawan su la ya'lamuna qadara azamatillahi, ba su san kadarin girman Allah ba. Shi sa ba sa bauta masa, ko shi sa suke bauta masa tare da waninsa. To.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Amman yujibul mutarra, yawwa, ai karatu haka nan dai nake yin shi da am ko kuwa waye yake amsawa mabukaci mai tsananin buƙata iza da ahu, in ya kira Allah, waye mai amsawa?
Waye mai to waye mai ansa mai tsananin buƙata lokacin da ya kira, wa yake ji ya amsa masa ya fidda shi? Wanda ake cewa mutsarru, wanda ake cewa mutsarri shine wanda ya zama ya shiga wani hali da duk wani sababi da zai riƙe bai same shi ba, wanda zai fidda shi daga wannan halin. Ko ku a'a, ga sababin amma sababin ma shi ma ya tsinke, kamar wanda aka jefa rijiya sai ya ga wata igiya, ashe an sako ta daga can waje a daure da wani abu, ba ya samu sababi ba, sai ya kama ya riƙe sai ta tsinke. Wannan shi ake kira mutsarri. Wannan yana neman buƙata. To waye yake amsawa mabukaci irin wannan ya fidda shi? Ka fada rijiya, ka riƙe igiya, igiya ta tsinke, ka tafi surr. To ba mai fito da kai sai Allah. Shi kuma in ya amsa maka fito da kai zai wallahi. A haka ba igiyar. Akwai da yawa irin waɗannan halaye wanda Allah ya nuna ya bayyana haka irin wannan aya. Yana daga ciki an ce akwai wata rana da wani bawan Allah hafizin Alƙur'ani ne, yana hayar dokuna. Amma in ya zo ya baka hayar doki bai san ka ba, sai ya hau kan doki ya bi ka, ka tafi inda za ka, yana ta tilawarsa. An je a dawo ka biya shi. To nan sai wani ya zo ya karɓi hayar dokin ba a san shi ba. Za shi kamar zai tsallaka wani gari daga garin da yake. Suna tafiya daji, suna tafiya, suna tafiya, yana kwana yana ce to wannan hanyar ban santa ba. Yake to ai baka santa ba. Suna ƙarasowa wani wuri sai gashi kawai duk mushen mutane a wurin. Ya sauka da kan doki kawai ya zaro takobi. Ya ce to kaga kai ma nan ne wajenka yadda kaga waɗannan ɗin nan. Saboda haka ya ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sauka daga kan doki sai ce dan Allah ina neman ka bani izini in yi nafila raka'a biyu kan ka kashe ni. Ya ce a to kai mana wannan ai ba wani abu ba ne. Shikenan ya tashi da alwalarsa ya tada sallah. Allahu akbar. Ya ce ya nemi wata aya ko ɗaya har Fatiha ta tafi saboda firgici. Can sai wannan aya ta faɗo, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Ita kadai ita zo ita yayi ruku'u ya sujada, ya sake dagowa ita ce yayi ruku'u ya sujada, yana assalamu alaikum haka kawai sai ya ga tako abin nan kibiya an sauke mutumin ya yi kif a gabansa, ya yi kif a gabansa. Ya ce to wannan mala'ika ne ko meye? Yana wage-wage haka sai ga wani mutum da ɗan walkinsa da abin nan haka ya ƙaraso wajensa. Ya ce ai mafarauci ne, wannan dajin ai ba a shigowarsa dama. Na san waɗannan mutanen mugwaye ne a wurin, na ga giftawa ku shine na biyo ku. Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Eh, da haka Allah kaga a nan ba makauta, ba yanda zai ya mutu. Amma akwai mai amsawa mai tsananin buƙata in ya kira shi ya yaye masa abin da yake ciki. To bawa na Allah ba sai wannan ba, duk halin da kake ciki ka doshi Allah da zuciya irin ta ƙasƙantaccen bawa na Allah mai neman taimako wurin Allah shi kaɗai, kuma baka ga wani zai iya taimakon kan ba shi ba, kuma ka hango Allah ya isa ya taimake ka, za a taimake ka, za a taimake ka. A ilahun ma Allah, akwai wani ubangiji mai iya irin wannan aikin ba Allah ba har da za a bauta masa? Babu. Allah ce kalilan ma tazakkarun, kaɗan kuke wa'azuwa ku gane haka, ba kowa ke gane hakan ba. Eh, ai ba wanda yake tunkarar Allah da abin da ya cancanta sai wanda ya san Allah. Eh, Allah ba mu sanin sa to.
أمن يهديكم في البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr, ko kuma wai waye yake shiryar da ku, ku mutanen Makka, a cikin duhwai da suke na tudu? Wato in kuna tafiya duhu ya duhu, wa yake shiryar da ku ku gane hanya? Wal bahari, idan kuna tafiya cikin kogi, wa yake shiryar da ku ku gane nan ne hanya, nan ne ba inda za ku bi ba? Wa man yursilir riyaha, waye yake aiko da iskokai, bushran baina yaday rahmati, tana mai albishir tsakanin gaba ga rahamar Allah cewa ruwan sama na nan tafiya. Wato shiryarwa ta Allah a nan da aka ce mutanen Makka, a'a, shiryarwa ta Allah a cikin komai. Allah na shiryar da bayi zuwa ga abubuwa na alamomi daban-daban. Babu wani abin da za ka kai gare shi face akwai alama a kansa, sai dai in baka gane ta ba. An gane? Yanzu in aure za ka yi, to za ka iya gane matar ta kirki ce ko ba ta kirki ba. E, tun a ɗan magana da kuke yi, alama. To man yahdikum, waye zai ike shirye da ku da irin wannan alamomin? Allah ne. A to idan kana magana da ita, kana jeho magana sallah, magana azumi, magana tsayuwar dare, kana cewa bari wannan magana ko ta ma shiru, ai ga ba ta wannan bace ko? Yawwa. Amma tana cewa to ƙara mun da Allah, wani nafilfili ma ake yi, to sai ka gane wace ce. Ai abubuwa daban-daban da alamomi, ko me da ka gani kana da alama. Likita da ya zo, da ka zo gabansa yake ma tambayoyi, ba ainihin cutar ya sani ba, alamomi da kake gaya masa da su yake gane ita waccan cutar. Alama Allah yake bashi ya gane cutar, komai da alama. Duk barna in ka gayinta, in ka ganta, to kafin a barnar akwai alamar take nuna wanda ya yi ta. Ba shi sa duk wani masu ilimin abubuwa ɗin nan kama mutane da me, ai alamomin suke ilimin su su gane, da haka sai a gane barna ko a gane wanda ya barna. Ko me shi sai an gano da alama, sai an ga Allah sai ya shiryar. Wallahi idan ka ga mutum ya yi abu ya sha, to ba a samu haziki masanin alama ba, amma Allah sai ya shiryar. An ce an taɓa yin wani a America, aka taɓa yin wani abu, wani laifi, aka bi, aka bi, aka bi yadda za a kama alama ta waye ya yi laifin. Su masana alamar, alamomin su suka yi ta yi suka kasa ganewa. Sai aka ce akwai wani alkali kwankwanshi su, a je wajensa. Alkali ya zo ya haka, ya duba, ya duba kitse, ya duba, sai ce "Ah, ai." Ya duba shi ma bai ga alama ta yadda za a ga kitse ba, sai ce amma na gano daga inda abin yake. Duk wanda ya yi wannan a cikinmu yake, ya san waɗannan duk alamomin da ake iya gane mai laifin, shi yasa bai ba ko ɗaya ba. To rashin wannan abin da ya sai yasa aka gane shi. Rashin barin alamar shi ya nuna alamar kuma waye yayi. Ba gane ba. Alƙalin sai ya gano da akwai, da ba shi ba ne, dole sai ya bar alamar da za mu kama shi. Amma tunda yana cikin mu, duk mun san yadda ake yi, shi yasa bai bar alamar ba, tunda duk da shi ake aikin. To ai kaga an samu rashin barin dalilin ya sa ya zama dalili. Wani mai basira ne. Shine aka taɓa yin wani mutum ya yi tsuntsu, ya yi bishiya, tsuntsun yana kan bishiya. Aka ce ana so a nemo gyara a kan da tsayuwar tsuntsun da shi zanen tsuntsun yadda aka yi shi, wanda ya san tsuntsun ko ɗigo, wanda ya san, wanda ya samu gyara akan wannan za a bashi wani ji'uli gaba. Aka yi, aka yi, shi mai zanen ya iya san abin da yake. Aka yi, aka yi, aka duba, masana suka zo suka kasa, suka bari. Sai shi kwankwashi su da ya zo ya duba, ya haka, ya duba, ya duba, ya ce kai, wannan ya isa, tsuntsun nan ya keru, ba abin da za a ce wani ɗigo wanda aka san na tsuntsun nan ba wanda ba shi ne nan ba. Ita ma ita bishiyar da aka yi tunda an san kowace ce, duk yanda take haka take, an yi ta yi haka. Sai amma shi tsuntsu da ya hau kan shi ganyen, ai ya kamata a ce ganyen ya ɗan rankwafa haka, amma ga ganyen a tsaye, nan ne gyara.
Sai da ya ciwo gyaran dai. To ala ayi halin dai, in uwa, abin da nake faɗa, irin wannan abubuwan ilimi suke bayarwa. Duk wani abin da ka sani yana da alama da za a iya gane shi. Me yasa? Saboda Allah ce man yahdikum, wa yake shirye da ku zuwa alamomi? Allah kenan. To wannan mai sanar da wannan abubuwan Allah ne. Sannan Allah shi yake aiko da iska ta zama mai albishir kafin ruwa ya zo. Waye Ubangiji mai irin wannan aikin ba Allah ba? Ko tare da Allah ɗin ma babu. Allah ya ce ta'ala Allahu amma yushriku. Ashe Allah ya girma, ya ɗaukaka daga ai masa shirka bayan ba mai iya aiki irin nasa, kuma a ce za a bauta wa waninsa. To wa za a bauta kuma ba shi ba? Babu. To.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Amman yabda'ul khalqa, ko ku a bani labari in ji Allah, waye yake kagar halitta, thumma yu'iduhu, sannan kuma ya mai da shi? Waye mai wannan? A gane cewa waye yake kaga. Amma dan ka ɗauki halittar Allah ka sarrafa ta, ba kagar ta kai ba fa. Halittar Allah ce ka sarrafa ta, ka mai da ita kaza, ko a ce an ɗauko da mani namiji da mani mace an haɗa an sa a kwalba ya kaza. Da halittar Allah ka ɗauko kake haka, amma ka ƙaga daga babu. Ba mai ƙaga daga babu sai Allah. Cewa man yabda'ul khalqa, wa yake ƙagar halitta, summa yu'iduhu, sannan in ya so ya mai da shi bayan ya mutu kuma ya dawo yanda yake. Idan ba ku san cewa ƙaga, in kun yi musun, kafirai kenan, kun yi musun ba za a dawo ba, to ai ba ku yi musun an ƙaga ba. Ko babu wanda ya taɓa cewa akwai wani mai halitta ba Allah ba. In sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum, su kansu in ka ce wa halicce za su ce Allah. Su inda ake ta baba da su, in an mutu ba za a dawo ba. Kawai shine shubha da ta ɗauke su, cewa yaya za a yi a ce kai mutum ka tashi ka mutu an binne ka, tsutsa ta ci wani abu, ƙasa ta ci wani abu, abin da tsutsar ta ci, ƙasar ta ci, ya zama taki, an ebe ta an sa a wata gonar, an sa a wata gonar, tsiro ya fito, takin na nan a cikin tsiron. Tsiron da ya fito ya girma aka girbe shi, wani ya ci tsiron. To kaga kai kana nan cikin wancan mutumin da ya ci. Haka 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 suke tunanin wannan. To ta ina za a ce kuma wai ko kuma sai ka dawo, a ce ka dawo? To in ka dawo, sanda za ka dawo, shi abin da wancan ya ci, in aka gutsuro ka an gutsuro shi, shi ma in an bakka an bashi, an bakka a jikinsa. To ya za a yi a ce mutane su dawo? Allah sai ya ba da ansa, ya ce kad alimna ma tanqusul ard, mun san in aka binne mutum ya lalace, mun san me ƙasar ta ci. Ma tanqusul ard, sai tsaya nan kawai. Ƙasar me ta ci? To ita ƙasa idan ita ce ta ci ta tsotse, mun san iya inda abin da ta tsotse za mu ebo ka a cikinta. Idan kuma da taki ta zama, kai ɗin ma ba sunanka ƙasar ba ne? To abin da yake shiga cikinka mun san shi, mun san iya daidai wannan, za mu ebo shi. In an tashi ta da shi, za a tada mutumin can daban, kai daban. Kad alimna ma tanqusul ardu, amsa ce ta wannan duk abin da suka faɗa. Ci duk abin da ƙasa ta ɓatar mun san shi. Ko zaki ne ya ci ka, ko meye meye shi ma ya riɓe can, wani abu ya ci shi can, duk gaba ɗaya ƙasa ne zai koma. To mun san abin da ƙasar ta yi, za mu ebo ka, za mu haɗa ka, sanda za mu ce kun tashi daga inda duk kake ka fito, tsutsa duk komai ya fito ya harhaɗu, ka tashi. Inna ma amruna idza aradnahu an naqula lahu kun, tashiwa ne, an gama duk inda kake ka tashi. To, wa man yarzuqukum minas, Wa man yarzuqukum, wa yake azurta ku minas sama'i, da ruwan sama, wal ardi, waye azurta ku kuma yake azurta ku da tsirrai na ƙasa? A ilahu ma Allah, akwai wani da yake, akwai mai iya wannan aikin Ba Allah ba? Abinda duk aka ambatan nan, kuna da wani mai yin shi ba Allah ba? A la ilaha ma'ahu, ba ubangiji tare da Allah mai iya irin wannan aiki sai shi.
قل هاتوا.
Eh?
قل هاتوا برهانكم.
Qul hatu burhanakum. To sai Allah ya ce wa Annabi Muhammadu, ka ce idan ba haka ba, to ku zo da hujjojinku, wani ne iya irin wannan din gaba ɗaya ba ni ba. In kuntum sadiqina, idan kun zama masu gaskiya cewa anna ma'i ila, akwai tare da ni akwai wani abun bauta ba ni ba, to a zo da shi ya Rasulullah, su gaya maka waye shi, kuma sai su muga me yayi shi din. Ba abin da zai yi, kuma ba za su faɗan ba ma, tunda babu. An taɓa faɗa abin da babu ne? To.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Qul, ya annabin Allah, ka ce la ya alamu, ka ce dukkan wanda yake cikin sammai, wa man fil wal ardi, da wanda yake cikin ƙasai, la ya alamul gaiba, bai san gaibu ba, illa Allah, sai Allah kaɗai shine ya saƙanda mutu da sanin gaibu, shine masanin gaibu, allazi huwa tafarrada bi ilmil gaibi. Menene gaibu? Shine sanin abin da bai zo ba ko sanin abin da ba a san shi ba. To wannan ba wanda ya sakandamtu da shi sai Ubangiji, sai dai shi in ya ga dama ya sanar da wanda ya so. Yakan sanar da wanda ya so abin da ba wanda ya sani in ba wannan wanda ya sanar din ba. An gane? To wannan shi ba a wurinsa ya san me kenan, ya san abin da ba a sani ba. Amma Allah a dama ai shi ne ya sani, shi ne mai masanin farko. To wannan shi gaibin da duk wani wanda zai sani, to masanin gaibu, wato abin sanarwar gaibu ne, ba masanin gaibu ba. Dama in an ce alimul gaibi, ce ne Allah kaɗai, masanin gaibu Allah ne kaɗai. Wanda ake sanar da shi gaibu fa, a wannan Allah yakan zaɓi waɗanda yake so, kamar yadda ya faɗa, ya ce illa man irtada min rasulin. Manzanni Allah na zaɓar su ya gaya musu abin da bai zo ba, wanda ya sani a duk duniya ba su ba. Yana zaɓa ya gaya musu. Ba manzanni ba ma, bayan Allah ma Allah na sanar da su abin da bai zo ba, abin da ba a sani ba. Haka mana baka da kisa Abubakar ne wanda take cikin Muwaɗɗa. Abubakar Siddiq, sahabin Annabi, hadisin yana nan a cikin Muwaɗɗa. Lokacin da ya zo zai rasu, sai ya ce wa Aisha, ina dukiyar nan da na baki ajiya? Sai ta ce tana nan. Sai ce to ki ɗauko ta, idan na mutu ki raba ta a yanda littafin Allah ya ce a raba, saboda dai daga ke sai 'yan uwanki mata guda biyu, sai kuma 'yan uwanki maza guda biyu. Sai ta yi haka, ta ce, "Ah, na san dai ina da 'yan uwa maza guda biyu, amma 'yan uwa mata guda ɗaya nake da ita, Asma'u. Wace ce ɗayar?" Sai ce wance matata Binti Kharija, cikin da yake cikinta ina ganin mace ce, ita ce iya uwar taki ɗayar ta biyu. Macen aka haifa kuma. Kaga wannan Allah yana sanar da bayi ya hasasa su. Amma abin da yasa ba za a ce masa masanin gaibu ba Abubakar, ba za a gaya masa haka ba, saboda Allah na iya canjawa yadda ya faɗan kuma ta zo namiji, ya share sanin da ya san ko da wace alama ma ya sani. To ai kaga Allah ne masanin hakika da kenan. To amma dai Allah na sanar da wasu bayan Allah wasu abubuwa kafin su faru. Wannan hadisi yana nan a cikin Muwaɗɗa. Akwai abubuwa da yawa irin waɗannan suna nan haka, amma dai ba a cewa mutum masanin gaibu, sai dai Allah ne masanin gaibu. Kowaye mu'allami gaibin ne, kowaye daga halitta abin sanarwar gaibu ne shi, amma ba shi ne ya san gaibun ba, Allah ne masanin gaibun, shi sanar da shi aka. Shi yasa inda ake saɓani da malamai irin waɗannan abubuwan, in dai ba abin da Allah ya faɗa ba, sai su ce ba sunansa gaibu ba. Wasu misali yanzu dan kamar abin da annabawa suka sanin ma da abin da irin wannan yake faruwa, sai su ce ba sunansa gaibu ba, tun da dai sun sani ba sunansa gaibu ba, ya fita daga haizi na gaibu. An gane? In dai wani ya san abu, to ya fita daga gaibu, amma abin da kwata-kwata ba a sani ba shine gaibu, to shine kuma wanda Allah ya sani.
To shi ake in aka ce ba wanda ya san gaibu sai Allah gaba ɗaya aka share, to haka suke nufi masu wannan maganar. Amma su ma ba su yi musun Allah na sanar da annabawa ko wasu wani abin da ba a sani ba. A yanzu ko a nan yanzu kai ana a haka ina kallon nan, ido na na dan kallo daga nesa. Yanzu in na hango wani can zai sake kuɗin wani a can, wani ya zara kuɗin wani, ni kaɗai na gani a nan. Aka zo a iya ta haka babu bai sani ba, shi a wurinsa ɓarawan a wurinsa gaibu ne, bai san ɓarawan ba, amma ni na sani. An gane? Saboda haka abin da ka sani wani bai sani ba, to a iya ce masa gaibu ko ba a ce masa gaibu ba, shine mahallin saɓanin kawai. Wasu suka ce wannan ma ba za a ce masa gaibu ba kawai, amma wasu suka ce a in dai kalmar gaibu abin da ya faku daga gare ka ne, to shikenan ya zama gaibun shi ma. Da haka to haka ne saɓani. Wani lokaci saɓani sai ya ta yawo, a ta rikici a littafi, a ce ai annabi bai san gaibu ba, ko kuma ce ai annabi ya san gaibu, wannan sai annabi ya san gaibu. To duk maganar da suke kuma duk guda ɗaya ce. Da wanda ya ce annabi bai san gaibu ba, da wanda ya ce annabi ya san gaibu, duk magana ɗaya suke. Rigimar da ba sai an tada hammata ba. Wanda ya ce annabi bai san gaibu ba, manufarsa lallai annabi Allah ne masanin gaibu, annabi sanar da shi akai, abin da duk ya sani sanar da shi akai. To waye zai musu wannan kuma? Wanda kuma yake cewa annabi ya san gaibu, yana nufin cewa annabi an sanar da shi abin da wani bai sani ba, amma Allah ne sanar da shi. Shi ma wa zai musu wannan? Kaga abu ne da kawai. Amma kawai a wajen wani shi wannan abin da annabin ya sani ba za a kira shi da suna gaibu ba, kawai sunan ne, lakabin ne, bai yadda a sa masa suna gaibu ba. Shi ne kaga dai rigimar ta sama sama ce kawai. Amma yanzu a haka wannan sai ka ji ana so a kafirta wani ma, wani ya kafirta wani akan wannan. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, bayi ba su san yaushe za mu tashe su ba. Ba wanda ya san ranar da za a yi tashin alkiyama, wannan Allah ne ya santa.
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Bal ma'ana mai ma'ana hal kenan wannan. Halin daraka, shin sanin su da ranar lahira, shi sun san ilimin sanin lahira ne ma? Sun yi idrakin ilimin sanin lahira har ma suke tambaye-tambaye a kanta? Hal ta taba ilmuhum ala sha'anil akhirati? Ai ba su san lahirar ba, bare su tambaye yaushe za a tashe ta. Bal bari ma dai hum su waɗannan masu maganar cewa yaushe za a tashi lahira ɗin, fi shakkin minha, suna cikin kokanton ma lahirar ba za ta zo ba. Bal bari ma dai hum minha amun, su a makance suke daga barin lahiran ma. Ai wanda yake makaho ya ga abu ne? Ai bai gani ba. To su kwata-kwata lahirar a baki suke magana ta, ba su gama za ta tashin ba, a zuciyarsu ba ita. To.
وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون.
Wa qala alladhina kafaru, wai su dai kafirai har yanzu ba su daina tantamin cewa in sun mutu ba za su tashi ba. Allah ya ce su dai kafirai a wajen inkarin tashi sai suke cewa a idza kunna turaban, wai idan mun mutu, eh mun mutu mun san za mu zama turbaya, wa aba'una, iyayenmu ma sun zama turbaya, to wai shikenan da mu da iyayen namu a inna da mukhrajuna, wai kuma mu sai a ce gashi muna fitowa daga kabari, wai Allah zai tashe mu a ce sai mu fito da jikunan mu bayan mun zama ƙasa. Me yasa suke wannan maganar?
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل أئن هذا إلا أساطير الأولين.
Sake jan ayar.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل أئن
Ba a in, ba a in, ko a naka ne a in? Akwai wata kira a in ne?
نعم. من قبل إن هذا
أساطير الأولين.
Da ka sake jin ayar ta tafi a tarbince haka ya fi zama masu ɗauka masu ɗauke ta haka.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wai hujja suke bayarwa akan in sun mutu ba za su tashi ba. Kamar an tambaye su, to ku yanzu me yasa kuke cewa in kun mutu ba za a tashe ku ba in kun zama ƙasa? Suka ce laqad wa inna hadha, ai tuni an mana alƙawari wannan irin wannan na hannu mu an ce in mun mutu za mu tashi, wa aba'una, to ai iyayenmu can ma da suka mutu ana cewa za su tashi, to kuma har yanzu ba mu ga sun tashi ba. To tashin a duniya ake yi banda tsaye su a duniya aka ce za a tashi? Ai ba a tafi gaba, sai an tafi gaba ɗaya sannan a tashi gaba ɗaya. To sai suke cewa an mana alkawari, iyayenmu ma an musu alkawari cewa in sun mutu za a tashe su, to har yanzu ba mu ga an tashe su ba. Sai suka ce in hadha illa asatirul awwal, kai wannan din tatsuniyoyi ne kawai irin na farko da ake ta yi, annabawa can baya ma ka suke ta faɗa, ba abin da muka gani, mu ma ba abin da za mu gani, in an tafi kawai an tafi kenan, ba magana tashi. To
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Masu inkarin cewa ba za a iya azabta su ba da abin da suke yi, mutanenka mutanen Makka ba su san dan mun ƙyale su ba ne saboda kai ba za mu halakar da su ba, amma in shakka suke ce ne siru fil ardi, ku tafi a ban ƙasa, ku tafi sha sasannin ƙasashe na waɗanda aka aiko musu annabawa ba su yadda ba, su gaya muka da su. Fanzuru, ka ce su duba su ga kaifa kana aqibatul mujrimina, yaya aƙibar mujrimai ta kasance. Za su ga gidajensu ba sa nan, su tambayi me yasa ba sa nan, za su ce an musu ruwan azaba ne ko an halakar da su kaza da kaza ne, su nemi tarihi su ji yadda aka yi da su.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Allahu akbar. Yayin da annabi yake ta musu wa'azi da azaba mutanen nasa, ya san Allah, ya san da suka ƙi karɓa yana iya canja sunnarsa, har da annabin yana nan ya kama su da azabar. Sai kuma shafaka, shafaka tausayi irin na annabi sai ya kama shi. To shine Allah yake cewa la tahzan alaihim, tabbata ba komai, kakka damu da su, ma zan danƙe su ƙyale ni da su. Wala takun fi daiqin, kakka zama cikin kunci mimma yamkuruna, kuma da abin da suke shirya maka, a'a ana nasiruka, zan taimake ka, ba abin da zai shafe ka. Kakka damu da azabar da zan musu, kuma su abin da suke shirya maka na mugun abu shi kuma kakka kula da shi, ina nan. To
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Sai suke cewa to aje mun ji in an mutun za a tashi, to a gaya mana ranar tashi. Mata hadal wa'adu, yaushe alkawarin tashin da ake cewa za a yi ran yaushe ne, ranar kaza ga watan kaza ranar za a tashi, gaya mana in ta zo in ba a tashi ba kaga sai mu kama ka. Gaya mana in daidai in ku masu gaskiya ne cikin akwai tashin alkiyaman yaushe ne. Allah ya ce ba su amsa.
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Ka ce ya Rasulallahi, asa kalimatu asa tufidu raja'a lakinnaha min Allah tufidu tahqiqa. Ya kusa dab yake, kusa yake sashin abin da kuke kwaɗayin a gaggauto muku da shi ya zo. Ƙaruba ya kusata abin da kuke kwaɗayin yaushe ne yaushe ne, to ya kusata ya zo. Tashin alƙiyama kamar yanzu ne ai kun tashi a gabanmu.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Wa inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka ya Rasulallahi, lazu fadlin ala nas, Allah ma'abucin falala ne ga mutane, amma ba su gano falalar tasa ba. Waɗannan masu cewa yanzu za tashi alƙiyamar, yanzu da Allah ya tashe ta a sannan fa. To amma saboda Allah ma'abocin falala ga mutane ne, sai ya jirkinta Sai kaga wannan wanda yake cewa yaushe za ta tashi alƙiyama, gobe shine a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gyara masa kaya. Ya tuba, ya bi. To in ba falalar Allah ba, da yanzu ya tafi a can ɓangaren fa an tafi da shi. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke ganin an fita yaƙi, irin su Khalid bin Walid da irin su waɗanda suka ɓata wa musulunci, suka fita suka yaƙi musulunci ɗin nan, suke ta jin haushi dan me ba su kashe su ba a wata arangama da aka yi. Ba su san hikimar Allah ba. Allah ya shirya su, su ne dakaran Annabi nan gaba. To ya za a bari ku kashe su? Haka Allah lazu fadalin ala nas, Allah ma'abocin falala ne a wurin mutane. Wannan kuma ɗan adam zai ta buga shi a cikin wannan abin da duk kaga bai yiwu ba, kuma kankan ranka ya ɓaci, Allah ma'abocin falala ne gare ka. Wannan rashin yiwuwar nan tasa da yiwu da baka ji daɗin ta ba kuma a gaba yiwuwar wannan abu. Wataƙila ba za ka gane ba sai gaba wani abu ya faru, sannan sai ka gane wannan abin ashe falalun ne, falalar Allah ce ta sa bai yiwu ba. A wani karatu na sha faɗa irin wannan, akwai abin da ya faru, wani soja ne ya kusa kaiwa matuƙa a matsayi, amma bai kai ba, saura matsayi guda biyu. Sai ya zo yake neman za a yi promotion, yana cikin waɗanda za a yi promotion, sai aka ɗauki duk colleagues ɗinsa, amma shi ba ɗauke shi ba. Sai ya faɗi jarrabawar, kuma yake cewa tuggu aka shirya masa ma ya sa ba ɗauka ba. Sai ya zama 'yan ajinsu suna gaba da shi a aiki, matsayin da suka ɗaura shi kenan, shi kuma sai wani promotion ɗin sannan zai iya ɗaura shi. Ya ji ciwo, ya ji kamar ma ya bar sojan ma, kuma ashe falala ce ta Allah, bai sani ba. Sai da aka zo ana nan ana nan, sai cikin waɗannan kwalidin nasa suka yi ta gaba har suka zo ƙarshe, sai aka ɗauki ɗaya aka bashi shugaban duka gaba ɗaya sojoji. To sai aka ce duk wanda suke rank ɗaya da wannan shugaban sojojin a musu ritaya, shine ka'ida. To ba shi amma a ciki, saboda shi bai ƙaraso ba ɗin. Da an yi da shi wannan ritaya ya ƙarasa a wancan lokacin, to yana cikin wanda za a yi ritaya. Kuma duk wanda aka yi ritaya ransa ya ɓaci, bai so ba. Daga baya kuma shi da ya taso kuma da ya zo, shi ya zo ya karɓi aikin wannan, sanda ya zo daidai shi ɗin wannan wancan ya bar ya aji aiki, kuma shi ne ya zama shugaban gaba ɗaya. Haba mala, inna rabbaka lazu fadlin ala nas. Allah na da falala cikin abubuwa da yawa, amma lakin na akasarin nasi, da yawa yawan mutane ba su sani ba, ko ba sa godiya. Yanzu wannan mutumin da aka ƙi bashi wannan matsayin a lokacin ya ta jin kai alhamdulillah, ba alhamdulillah zai yi ba, sai dai kawai alhamdulillah ta baki. Kasan ana wannan musulmi, to ya zan yi alhamdulillah, amma alhamdulillah ta shukuru sosai ba zai yi ta ba a sannan, saboda bai san abin da aka yi masa ba. Shi yasa ce lakin na akasaran nasi la yashkurun, akasarahum la yashkurun.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wa inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka ya Rasulallahi, la ya'lam, wallahi masani ne da ma tukinnu suduruhum, abin da zukatan bayi take boyewa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa. Wasu su ga cewa to tunda an ce ma ya san abin da yake ɓoye, ai shikenan, ba sai an ce ma ya san abin da yake bayyana ma kana ma kenan. Aka ce a ai shi Allah gaibu ne, sai wasu zaci to shi Allah tunda gaibu ne shi yasa ya san gaibu din. An gane? Yanzu idan aka kulle ka da wani abu a ciki, to ai kaga kai zaka san wani abin da yake ciki, dan me? Dan kana ciki. Amma baka san na wajen ba. To sai shine Allah yake cewa ni gaibu din ne, na san gaibun kuma na san abin da yake wajen ma.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Allah ya ce ma min ga'ibatin, babu wani abin da yake ya kai matuƙa wurin ɓoyuwa, fi sama'i, a cikin sama ne, wal ardi, ko a ƙasa ne, wanda yake ba a san shi ba, illa fi kitabin mubin, ni na san shi, yana ma cikin littafi a rubuce, yana cikin lauhul mahfuz, yana cikin ilimi na, bai fita daga ilimi na ba ko meye shi. Ma min ga'ibatin.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Inna hadha alqur'ana, Allah ya ce kaga wannan Alqur'ani yaqussu ala bani Isra'ila, yana ba da labari wa bani Isra'ila, yana ba da labarin aksarar ladhi hum fihi yakhtalifuna, mafiya yawan abubuwa waɗanda suke saɓani a cikinsu, shi Ƙur'ani ya zo ya warware saɓanin. Ai a cikin su kansu banu Isra'ila ko kuma su kansu masihiyin gaba ɗaya, wannan sai ka ji su sun yadda Isa ɗan Allah ne, wasu kuma su ce a shi ne Allah ma, wannan su ce kaza dai, waɗannan wasu ce a an soke Annabi Isa ya mutu, wasu ce a ba soke shi aka yi ba kaza. Duka Ƙur'ani ya zo ya yi kissar yadda haƙiƙanin abu yake. Wanda yake son ya san yadda abin yake ya kalli Alƙur'ani ya ji ayoyin da aka saukar akan wannan.
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Hakika shi Alƙur'ani lahudan, wallahi shiriya ne, wa rahama, kuma rahama ce ga wa? Ga muminai. Dukkanin muminai Alƙur'ani shiriya ne da rahama gare su. Wanda ba muminai ba fa, to Ƙur'ani yana kama hannunsu, amma sai idan Allah ya nufe su da sun kalli Ƙur'anin da kallo na ƙabuli tukunna, sannan yake zama rahama gare su. Amma ba haka ba, an ta sauka da Ƙur'ani a gaban duk waɗannan manya-manyan kafiran ba, amma ba su ji komai ba, kuma bai kama hannun nasu ba, saboda ba su kalle shi da kallon na shiryar ba.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Inna rabbaka, hakika Ubangijinka ya Rasulallahi, yaqdi bainahum, shi zai yi hukunci tsakanin mutane bi hukumi, da hukuncin sannan na adalci. Dukkanin hukunci gaba ɗaya na adalci ne na Allah, ba wani hukunci da ba na adalci din ba, kowanne ma hukuncin adalci ne. To Allah zai hukunci tsakanin mutane, kowa yana gani shine akan gaskiya. Waɗannan masihiyi ne su ce su ne akan gaskiya, ku musulmai ba ku ba ne ba. Musulmai mu ce mu ne akan gaskiya, hakan take. Yahudu su ce su ne akan gaskiya. To a cikin musulmin ma wannan ƙungiya ta ce ita ce akan gaskiya, duk wanda ba ita ba bata ce. Wannan ta ce ita ce akan gaskiya, wanda ba ita ba ce. To Allah zai hukunci a ranar alkiyama, kuma zai yi hukunci domin shi al'azizu ne, algalibu alladhi yaqharu wa la yuqharu. Ubangiji shi yake rinjaye, baya a rinjayensa, ya galibu wa la yughlabu, yajiru wa la yujaru alaihi. To Ubangiji kenan. To amma ma'a izzatihi subhanahu wa ta'ala huwal alimu huwa bima yahkumu bihi. Allah ba zai yi hukunci da abin da ba wai ba sani a ciki ba. Abin da yake jawo kake ganin ana samun katobara a cikin hukunci har na alƙalai ma, rashin sani ne. Imma rashin sani ɗayan biyu, ko dai shi alƙalin kansa bai karanta alƙalancin da kyau ba, saboda haka sai wasu abubuwa su ɗauke shi wanda ba na ilimi na alƙalancin ba, ya hukunci ba daidai ba. To kaga rashin sani kenan. Ko kuwa a ya karantu a alƙalancin, amma abin da ya zo gabansa ba yanda zai da shi a ilimin alƙalanci, sai dai ya hukuncin haka, ko da ba daidai ba ne kuwa. An fahimta? Misali, an yi abu, wannan abin a inda aka yi shi, na ce na ranta maka kuɗi, da na ranta maka kuɗi ba kowa a wurin, ka zo ka ce ban ranta maka ba. An zo wajen alƙali, alƙali me zai hukunci da shi? Da me zai hukunci? Zai ce kawo shaida. Zan ce ban da shaida. Zai ba da rantsuwa ga wanda ya musu. To in mai ƙarya ya rantse fa, ba zai ba, ai zai ba da abin da ba na wancan ba. To ba da ilimi ya ba yanzu? To amma daidai ne kuma? To shi Allah ba haka ba ne. Shi ilimi ne, kuma wannan ba zai ɓoye a wurinsa ba. Ya san nawa ne kuɗin, kawai karɓar abuna zai bani. An gane? Yaqdi bainahum. Domin me? Domin huwal azizu huwal alimu. Masani ne da yadda da aka yi ba toge.
فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Fatawakkal ala Allah. Malaman usulu na cewa duk wani aiki da ake yi ake kansa, in aka ce a sake yinsa, a ci gaba da yi kenan. Don haka tawakkali lalle daraja daraja ne. In dai har za a kalli manzan Allah a ce masa tawakkal, sayyidul mutawakkilina kuwa, To tawakkalin daraja daraja ne. An ce ya sake taka gaba akan nasa tawakkalin. To ai nasan ma ba a kai ba, bare a san gaban. To da ka tawakkali matsayi matsayi ne, kuma hakan take. Yanzu duk nan da za mu haɗu, kowa tawakkalinsa yadda ƙarfin tawakkalinsa, dogaransa da Allah yake, ba haka na wani yake ba. Ha a zo wani ƙarshe ƙarshe ƙarshe. To Allah dai ya ce wa annabi fa tawakkal ala Allah, kai tawakkali ya rasulullahi, ka ci gaba da tawakkali ga Ubangijinka. Ubangijinka shine abin dogaranka, dama a kansa kake. To wanda shi kamar da nake faɗa kullum irin wannan matsayar shine, wato mutum sai ya tarbiyyanci zuciyarsa akan abu sannan yake zama. Amma in ba haka ba sai dai ka dinga jinsa a labari. Tawakkali da aka ce matsayi matsayi ne, yan uwa, mutum ya ringa auna, ya ɗauki sikeli ya ringa auna shi nasa tawakkalin ya yake. Saboda a nan kowa ya san iya tawakkalinsa. Tawakkali da baki ba shi ne ba. Yanzu na ce ina da ba kai na zan faɗa ba yanzu. Yanzu dai in dubi Malam Isa, an ce dan ni in na faɗa sai wasu su ce dama akwai shi yasa, bayan ko ba hakan ba ne. Yanzu Malam Isa aka ce yana da biliyan 10, da kansa sai ya ce ina da biliyan 10. In Malam Isa ya faɗa haka, ba abu ne mai sauƙi ba? Faɗan wannan abu ne mai sauƙi. To a lalubo ta fa. Mafi mafi babu zai iya faɗar cewa yana da kaza, amma tabbatar da akwai a nan abin yake. To haka wanda ya ce na dogara ga Allah, kowa zai iya cewa na dogara ga Allah, kowa. Amma tawakkalin yadda yake a same shi, yadda tawakkalin yake a nan abin yake ba. To kowa ya duba yadda yake din. Innaka alal haqqil mubin, ya annabin Allah, kai kana kan alhaqqul mubin, kana kan daidai, kuma daidan a bayyane, ba ka kauce ko kaɗan ba. Kana kan addini daidai wa daidai, yadda ake so, yadda nake so haka kake. Saboda wace shaida ta wuce wannan? To.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
To me ya jawo Allah ya ce wa annabi innaka alal haqqil mubin, kana kan tabbas wanda yake bayyananniya? Lallashi ake so a yi, saboda annabi ya ga yayi kira, yayi kira, ya koma gida ba a karɓi kiran ba. To sai Allah yake ce masa a'a, kai dai dogara da ni, ka tsayuwarka kan abin dogaranka, a daidai kake, ba abin da ya kauce daga yanda na ce ka yi haka kake yi. Yanzu ya Rasulallahi, kana iya jiyar da wanda ya mutu ka ce wane, ya ce na'am? Wanda ya mutu ana magana da shi? A'a. Wala tusmi'u summa, bebe wanda dindin bai jin komai, kana iya ce masa wane ya ce na'am? A'a. To balle ma iza wallau mudbirina, balle ma idan aka ce bebe ne baya ji kuma ya juya baya, kaga ko da hannu ma ba za ka yi haka ba. To yanda kaga haka, haka kiran da kake yi ba zai shige su ba, ka daina damuwa. Amma kai a daidai kake, ba takaitawa ce daga wurinka ba yasa ba su karɓi kiran ba. A'a, su kamar matattu suke, su kamar bebaye suke. To.
وما أنت بهاد العمي وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Kuma dai ga misali nan, ya annabin Allah, da kaga sun ƙi karɓar maganarka, shin kana iya shiryar da makaho ka ce masa ka ga kaza ya gani? Ma anta bi hadil ummi, kai ba mai sanar, wato ba mai shiryar da makaho ba ne zuwa hanya ya ganta.
Daga bata, in ya bata makaho, ta ina za ka ce bunan bunan bunan, bai gani ba, bai sani ba. To yadda ka ga haka, in tusmi ai ma tusmi, baka jiyar da kowa illa man yuminu bi ayatina. Waɗanda suke jin ka su gane me ka faɗa sai wanda suka yi imani da ayoyinmu ya Rasulullahi. Duk wanda ya yarda ni Allah ne, kai manzo ne, shi yake kallon ka kallo na haske, shi yake kallon ka kallo na shiriya, shi kake faɗa yana ji. Yana faɗa muna karɓa. To ba kowa ne da wannan ba sai wanda Allah ya sa masa haske na imani. Da haka ashe kenan kar ka dinga faɗa da mutane dan kana ta gaya musu ba su gane waye Allah ba ko waye annabi ba. Ba za su gane din ba. Ba mai ganewa sai wanda dama an sa masa hasken ganewa din. Allah tabbatar mana da wannan. Ba muslimuna, waɗanda su ne masu sallamawa na gaskiya, masu miƙa wuya. Mu je. To, amma da wato loudspeaker nan ce ta abin nan, amma mun ta karo da sai mun kawo ƙarshen sura. To, alhamdulillah.
Amin. Amin.